Tawalele birnin Adar zani dan sada zumunci. Adarawa akwai kara a gare su ba za na manta ba. Tawalele birnin Adar zani dan sada zumunci. Adarawa akwai kara a gare su ba za na manta ba. Da fari Rabbana sarki Allah, kai kake rabon baiwa, ka baiwa wanda ka so Allah, babu mai iya hanawa. Ni ba abin da zan ce Allah sai dai na godewa, tunda kai ka ban hikimar yin waƙa, gashi ta wazan waƙewa. Tawalele birnin Adar zanadan sada zumunci. Adarawa akwai kara a gare su ba za na manta ba. Rabbana ina roƙo kullum ka kai ni birnin Tawa. Ado Arewa in je in gano su, gare su kwai girmamawa. Adarawa suna da karamci, halin su ne na yabawa, sannan suna da kara, Adar ba su kyamar kowa. Tawalele birnin Adar zanadan sada zumunci. Adarawa.
Yawa yawa, masha Allah, assalamu alaikum masu sauraron mu akan wannan gidan rediyo na Ɗan Ba Ƙarya Rediyo akan mita 300.2 akan zango FM. Barkamar shakata akan wannan waƙa ta Tawalele birnin Adar. To yau saƙon gaishe gaishe mu ba daga nan Tawalele birnin Adar ba. Saƙon mu yau zai kasance saƙon gaisuwa ne ga 'yan Tunwahi a duk inda suke, mazamna ƙasashen duniya. A duk inda wani ɗan Tunwahi yake, mazauna ƙasashe na waje. Amma kayan sannan mu shakata da wannan.
Da fari Rabbana sarki Allah, kai kake rabon baiwa, ka baiwa wanda ka so Allah, babu mai iya hanawa. Ni ba abin da zan ce Allah.
Yawa Dija da ke kan sauti, ma'ana Alasan Falke, kaɗan rage mana sauti kaɗan domin mu kai saƙon gaisuwa na jama'a 'yan Tunwaye mazauna ƙasashen duniya ga baki da inda sun ka turo saƙon gaishe gaishen su, inda sun ka ce a isa musu da saƙon gaisuwar su zuwa ga 'yan uwa dangi a dukkan inda suke cikin faɗin duniya.
Kullum ka kai ni birnin Tawa, Ado Arewa in je in gano su, gare su kwai girmamawa. Adarawa suna da karamci, halin su ne na yaba.
Alherin Allah ya kai maka Ado Arewa, Ado Arewa Studio, ma'ana mai Tawalele birnin Adar waƙa. In dai waƙa kake so a yi ma, waƙa aure, waƙa biki, wakan suna, waƙa ta wani hawan sarakai ko wani abu, to Ado Arewa Studio yana nan hina jiran ku a garin Arewa, ma'ana kilomita 3.5 daga garin Madawa.
Yaba ku in dai ina zaune a wuri, wallahi ba a kushe ku, domin ni ma ba a
Yawa, katin gayyatar mu na farko, katin saƙon gaisuwan mu na farko shine na Bilyamin Jihad, ma'ana Billy, mazaunin Cote d'Ivoire, ɗan garin Tumfafi, wanda ce a aisan mai da saƙon gaisuwa ne zuwa ga Malam Arma Ya'u Tumfafi da kuma Baba Isaka Mamman Tumfafi. Ya ce kai har yanzu dai ɗan ba ƙarya, kada ka manta ka sa mini Malam Asuman da ke Saudiya, ma'ana Baba Tsoho da ke Saudi Arabia. Haka zalika ce bai mance da babban yaya Ayuba Sali Tumfafi da kuma Ita. Haka zalika ce a ƙara jayo mai Malam Hassan da kuma Ila Ɗan Kwando Cote d'Ivoire. Haka zalika da Lawali Elkat. Ya ce daga ƙarshe shina gaida Malam Hassan da kuma Nasur Alhaji Idi.
Adarawa akwai kara a gare su ba za na manta ba.
DJ ɗan dakata kaɗan domin mu isa da katin saƙon gaisuwa na ɗan Duka Tumfafi. Inda ɗan Duka ce a gaida mai da Usman Isufu, ma'ana ɗan Akko ma'aunin Shalshas. Ya ce alherin Allah ya kai maka duk inda kake. Haka zalika ce a gaida Lawali Muhammad, sannan kuma Lawali Muhammad Gane kenan. Sannan a gaida mai Ayuba Sali Tumfafi, a gaida mai Abdul Isa da kuma Abdul Isa Kadiri da kuma Mamman Lawali na Atamu Tumfafi, ma'ana babban mushe.
Za na manta ba. Tawalele Zane dan in sada zumunci. Adarawa akwai kara a gare su, ba za na manta ba.
DJ da ke kan sauti, Alasa Falke, ɗan jamuna sauti kaɗan domin saƙon gaisuwa Ibrahim Abubakar Tumfafi, ɗan mutanen Makera Tumfafi, ya shigo mai yanzu haka kai tsaye, inda yake cewa a gaida mai da Alhaji Bubu Mai Shago Tumfafi da kuma Abdu Gosha da Alibaba Tumfafi.
Ni ba abin da zan ce Allah sai dai na godewa, tunda kai ka ban hikimar yin waƙa.
Mutunan namu na gaba, ma'ana magana 'yan gareji ce. Halliru Alu Mechanician Tumfafi, in kana son gyaran kayan mashina ko kana da motar a gyara masu mulƙaƙal ba iska, ka ji motar ɗinka na aiki da lita 1 ta mai, za ka yan kwana 5 kana ba albasa karwa, ka ba shin karwa, to sai ka kai shi wajen Halliru Ali Mechanician. Yana nan bakin tasha, in kana so ka je ma da hannunka na dama, rumfa ta biyu in ka wuce wurin 'yan albasa. Inda Halliru ya ce, "Ɗan ba ƙarya rediyo, ku gaida min da saƙon gaisuwa zuwa ga Abdulmalik Mo Tumfafi, zuwa ga Abdul Malik Mo Tumfafi, mazaunin garin Asaba, Delta State, Nigeria, da Amir ɗan Alhaji Tumfafi."
A gare su ba za na manta. Ƙauye da birni na Tawa, Ado ina yin yaba ku. Inda ina zaune a wuri, wallahi ba a kushe ku domin nima ba.
Manajan kan wannan na'ura mato Alasa Falke, kaɗan ja mana volume kaɗan domin akwai saƙon gaisuwa na manyan mutane, ma'ana saƙon gaisuwa sojoji, ma'ana soja wuta, saƙon gaisuwa soja Bello, ma'ana Bello Salisu Tumfafi, inda ya ce a ɗebi wannan guntun gaisuwa a kai ma Alasan Falke Niamey, sannan a kwashe shi a kai shi kuma ga Suleiman Ilyas Tumfafi, a ruga da gudu a kai ma Bahari Barakina, a gaya ma Jamilu, ma'ana Jamilu Yaro da ke Saudi Arabia, ya ce bai manta da shi ba, Allah sarki. Sai Lawali ɗan su Tumfafi, sannan kuma da Alhaji Bukari, ya ce bai manta da shi ba, Sa'idu Yusuf, sannan kuma da Yahaya Yahizu. Haka zalika ya ce kuma a gaida mai da Abu Abdullahi, ma'ana Ɗan Balki, gardiyan masu ƙasa kenan.
Ba za na manta ba.
Wannan gaisuwa gaisuwa ce ta gida, ma'ana gaisuwa ce wadda an ka aiko ma jami'in ɓoye, ma'ana jami'in da ke kula da wannan sauti, Alasan Falke, ma'ana wanda ke kan studio na wannan lokacin, inda Alasan Falke ya ce ga saƙon gaisuwa ta nan a kumtsa mai ita zuwa ga shugaban matasan zango Fatakwal. 'Yan Fatakwal, alherin Allah ya kai muku daga nan Tumfafi Rediyo har zuwa garin Fatakwal. Ya ce a gaida mai da Amir Ilyas, Allah sarki abota, abota tun ta yarinta, to kaji abota haka ake so a rayuwa, in kana da aboki ka daina mantawa da abokinka. Haka zalika ce bai manta da Baba Mano ba, ma'ana Baba Mano kaban banza. Ya ƙara da cewa, "Ɗan ba ƙarya rediyo, ku gaida min da kakana Alhaji Kakale Tumfafi," ma'ana mai gari kenan. Kaji maganin wani ɗan iska, mai maganin duk wani shaidani wanda ya ce ba zai bi daidai ba. Haka zalika ce a gaida mai yaya ne Awwal Ƙaba, ma'ana Awwal Bebe wanda ake Ƙaba Niger. Haka zalika ce bai manta da ƙauna ta ba, ma'ana Maimun Haruna Teƙi, sannan bai manta da ƙauna ta ba, Rafi'atu Haruna Asabe Delta, da ita da mijinta Salu Yusuf, ma'ana ɗan ba ƙarya. Mun gode.
Sai dai na godewa tunda kai ka ba.
Haka zalika a madadin wannan ma'aikatan gidan rediyon Ɗan Baƙarya Rediyo a kan mita 302, muna ikasa fifiyar gaisuwar mu zuwa ga jama'a 'yan Tumfafi da kewaye, mazamna ƙasashen waje, kama daga masu zama Kamaru, Chadi, Libya, Benin, Burkina Faso, Mali, Saudi Arabia, Cote d'Ivoire, Ghana, kai da duk inda wani ɗan tuwa yake mazaunin ƙasashen waje, muna aika safifar gaisuwa, alherin Allah ya kai maka.
Adarawa suna da karamci, halinsu ne na yabawa. Sannan suna
Haka zalika alherin Allah ya kai muku mutanen garin Tumfafi da kewaye, kamar su Teƙe, Manzu, Gidan Makera da dai dukkan sauran garuruwan da bamu samu damar ambata ba a dukkan inda kuke, har zuwa masu zuwa Mali, Libya da dai sauransu. Haka zalika akwai gaisuwar da take shigo mai yanzu yanzu nan ta Kasim, ma'ana Kasim Kane ga Mano mazamnin Libya, Mano mazamnin Asabar Delta, inda Kasim ya ce a kwashi ruwan gaisuwa ta a ɗebe su a kai ma Mano da ke Asaba, Delta State. Sannan a kai ma Mamman Zurdi da ke Tumfafi Kare. Alheri Allah ya kai ma Mamman Zurdi da kai da Musa Mécanicien, ma'ana Musa mai gyaran rediyo da Bahar mai gyaran keke.
Gare su ba za na manta ba. Adarawa wallahi tallahi ne.
Duka dai muna wannan gaishe-gaishe akan 'yan Tawalele birnin Adar, kamar yadda mawaƙin mu ya ce Tawalele birnin Adar, haka take. Tawalele birnin Adar, Tawalele baku da rago, Tawalele kuma ya gare mu tsoro babu. Haka zalika muna so mu yi amfani da wannan dama domin mu aika saƙon gaisuwar mu ga dukkan jama'ar da ke sauraron wannan gidan rediyo na. Mun gode, tun daga nan ne Tumfafi Rediyo har zuwa sauran ƙasashen duniya. Sannan kuma waɗanda suke ƙasashen duniya, lokaci yayi in har kana da wata dubara da za ka yi, ka je ka yi dubara a gida, duba da ruwan da ake yi fa yanzu ruwa ne wanda ya kamata a ce ko ka sa an yi, ko kuma ka yi da kanka, ko kuma a'a ka riƙa jin labarin me ke faruwa. Kada ka zo ka zamna kai shiru, kai baka jin labari ba a jin labarin ka ba. Wannan saƙo ne gadan-gadan wanda Hassan Jalika cin isan ma da dukkan wani ɗan tunwahi da shi da haɗin gwiwar tare da Alhaji Kakale, ma'ana mai gari, sun ka ce mu isar da wannan saƙo ga 'yan tunwahi mazamna ƙasashen waje a duk inda suke. To fa lokaci ya riga ya wanda ya kamata a ce an kama noma. In ma baka yi ba, ka san dubarar da ake yi. In ma baka sani ba, to kana tare da wanda ya sani. Da haka ko ka riƙa jin labarin ga abin da ake yi, ko ka sa a yi, ko kuma a'a ka yi da kanka. To wannan dai kai ka san daidai da kai. Duk da dai na san Tawa da kewaye, in an ka ce ɗan Tawa, to ba mu da rago. Wannan tuni ne, dukkan ɗan adam kuma bai rasa son a tunatar da shi, domin dukkan ɗan adam azizi na yana iya mancewa cikin lokacin da yake. Wataƙila ƙasar da kake ana yin rani ne, wataƙila ƙasar da kake ana yin ruwa ne. To ba lalle ne kuma ƙasar da ka baro ba wadda kake wadda ta gadin gadin an yi ruwa ko ba a yi ruwan ba, ko an fara ruwan ma, ko an yi ruwan, ko an ci gaba. Kada ka bari a wuce kada abin nan na farko, domin wani lokacin aikin nan da ake na farko shine aiki. In ka kuskura an ka wuce kada aikin nan na farko, to ta kaɗe maka. Kawai dai ka yi ƙoƙari ka sa ai ko ta halin ƙaƙa, ko kuma ka sa ai maka. A duka duka a nan za mu dasa aya, sai dai a wani lokaci na gaba idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri insha Allah, wanda muke ɗauke da gaisa gaishe na 'yan uwa na ƙasashen duniya waɗanda suke 'yan garin Tumfafi da kewaye ne, ma'ana 'yan Tawalele birnin Adar. Amma kayan sannan zan bai ku da wannan faifan CD na Tawalele birnin Adar, ma'ana waƙa Ado Arewa, domin mu ɗan shakata kaɗan.
Tawalele birnin Adar zani dan sada zumunci. Adarawa akwai kara a gare su ba za na manta ba. Tawalele birnin Adar zani dan sada zumunci. Adarawa akwai kara a gare su ba za na manta ba. Da fari Rabbana sarki Allah, kai kake rabon baiwa, ka baiwa wanda ka so Allah, babu mai iya hanawa. Ni ba abin da zan ce Allah sai dai na godewa, tunda kai ka ban hikimar yin waƙa, gashi ta wazan waƙewa. Tawalele birnin Adar zane dan.